Sabit bin Qais, Allah ƙara masa yadda, sai ya ga musulmi a wannan lokacin sun yi rauni, suna baya baya. Sannan saboda haka ma shahana qalbahu asan wa kama da bakin ciki ya same shi da damuwa. Wa sami amin tanabuzihim ma mala asadar hamman wa gamman, yanda suka dinga raraba da rashin haɗin kai, wannan abin sai ɓata mishi rai, zuciyarsa ta cika da bakin ciki da damuwa. Fa abna'ul mudni yarmuna ahlal bawadi bil jubni, yan binni suna cewa yan ƙauye ko ragwaye ne. Wa ahlul bawadi yasifuna abna'ul mudni bi annahum la yuhsinul qitala, yan ƙauye kuma suna siffanta yan binni da cewa ba su iya yaƙi ba. Wala yadruna mal harbu, ai ba kuma san meye yaƙi ba. An gane ko? An samu rarrabuwar kai. Ka san dama can akwai reni tsakanin yan binni da yan ƙauye, akar wakalla. Su yan ƙauye gani suke yan binni gani suke yan ƙauye ba su da wayewa. Su kuma yan ƙauye suna kallon yan binni a matsayin ci ma zaune, ba su iya komai ba, sai dai su ci, mu muke nomawa. To wannan abin tun zamanin manzo Allah akwai irin wannan. Inda zalika tahannada Sabitun wa takaffana wa waqafa ala ru'usil ashhadi wa qala. Sabit da ran shi ya ɓaci, ya ga irin abubuwan da ake yi na ainihin rarrabuwar kai, wannan ya ce wani kaza, wannan ya ce wani kaza, aka sai je kawai ya naɗe jikinsa, ya likafa ne, shirin me kenan? Mutuwa. Sai ya tsaya a gaban mutane ya ce, ya ma'ashar musulmin, ma haka za ku na nuqatil ma'a rasulullahi. Sai ya ku tare musulmi, ya ce wallahi ba haka muke yaƙi zamanin manzon Allah ba. Bi isa ma awwattum a'da'akum min al-jur'ati alaikum, sai tir da abin da kuke yi na wato makiya, kun ba makiya dama suna yin wato juriya akan ku, kamar suna so su nasara akan ku. Wa bi isa ma awwattum anfusakum min al-khidali lahum, wato tir da abin da kuke yi na kaskantar da kanku, kuna mai da kanku baya. Sun marafa ɗarfahu ila sama wa qala, sai daga kansa sama sai ya ce, Allahumma inni abrau ilayka mimma jaa bihi haula'i min shirki. Ya Ubangiji, ka shaida na kuɓuta zuwa gare ka daga abin da waɗannan mutane suke aikatawa na shirka, yana nufin mutanen Musailama da jama'arsa. Wa abrau ilayka mimma yasnau haula'i, sannan ina kuɓuta zuwa gare ka daga abin da waɗannan suke aikatawa na rarrabuwar kai da gori ga juna, yana nufin musulmi. Sun mahabba habatal asad bari katifan li katifin ma'al ghuril mayamin, sannan fa sai ya tsunduma cikin waɗannan kafirai, ya ringa sara yana suka yadda ka san zaki. Musulmi suna bin shi a baya, suna taya shi yaƙi. Albara'u bin Malik al-Ansari wa Zaid bin Khattab akhi amir mu'minin Umar bin Khattab. Bara'u bin Malik yana tare da shi, Zaid dan Khattab dan uwan Umar dan Khattab yana tare da shi, Salim maula Abi Huzaifa shi ma yana tare da shi, wa gairihim min al-mu'minin, daga cikin mu'minai wanda suka riga zuwa musulunci. Wa abla bala'an azima, yayi balbalin bala'i a wannan rana, ya kashe arna. Mala qulubul muslimina hamiyatan wa azman, zukatan musulmi suka cika da kishi da kuma himma ganin abin da ya su ma kowa. Idan aka ce shugaba ya zama rago, to su ma sauran mutane sai su zama ragwaye. Idan shugaba ya zama jarumi fa, su ma sai ga su ma sun zama jarumai. Amma da zarar an samu shugaba solo biyu, sai ga kowa jikinsa ya mutu. Da haka ganin abin da yayi, su ma kawai sai kowa ya firgita, ya afka musu. Wa shahana afidatul mushrikina wahanan wa ru'uban, nan da nan sai zukatan mushrikai suka samu rauni ganin yadda ake zubar da su. Wa ma zala yujadilu fi kulli ittijahi, bai gushe ba yana kai kora, yana sara, yana suka ta kowace fuska, hagu da dama. Wa yudaribu kulli silahin, dukkanin takubbansa da wannan yana ta dukan arna. Hatta askhanat kul jarahu, har sai da wato ciwuwuka da sara da suka da harbi da aka yi mishi yi mishi yawa. Fa kharra sari'an ala ardi ma'arakati, ya faɗi yana matsayin shahidi a fagen fama. Qarir al'aini, ina mai farin ciki, bima kataballahu lahu min ash-shahadati, saboda abin da Allah ya tabbatar mishi na shahada, allati basharahu biha habibuhu rasulullahi, wanda masoyinsa manzo Allah ya mishi bishara da ita. Maslu jasadari bima haqqaqa Allahu ala yadihi lil muslimina min an-nasri, saboda abin da Allah ya tabbatar mishi na nasara daga musulmi. Wa kanat ala Sabiti dir'un nafisatun. Sabit ya zama yana da wani garkuwa, ba garkuwa ba kai, silke mai tsada. Garkuwa shine abin da ake kare sara da suka da shi ko? To silke kuma abin da ake sawa kamar riga ta ƙarfe mai huje-huje, wanda an harbo kibiya ba za ta shiga jikin mutum ba. To yana da shi mai tsada. Da haka lokacin da ya yi wafati a fagen daga, famarra bihi rajulun minal muslimina fa naza'aha anhu wa akhadhaha li nafsihi.
Wani daga cikin musulmi da ya gan shi a kwance, sai cire wannan silken, shi ma sai ya sa ta zama tashi. Wa fil lailati taliyati listishhadi, a dare da ya biyo bayan shahadarsa, ra'ahu rajulun min al-muslimina, daga cikin musulmi sai wani ya gan shi fi manami, a cikin baccin sa, a mafarki kenan. Fa qala lirrajul, sai ce wannan mutumin, shi Sabi ya ce mutumin, ana Sabitu bin Qais, fa hal arabtani? Ce ni ne Sabit dan Qais, shin ka san ni? Qala na'am, sai ce eh, na san ka. Fa qala, sai ce inni usika bi wasiyatin, to ni ina maka wasiya da wata wasiya. Fa iyyaka an taqula haza hulumun fa tudayyi'aha, ina haninka kada ka farka daga bacci ka ɗauka ai wannan mafarki ne kawai, ka ce ai ba sai ka yi wato ka zartar da wannan abin ba. Sai da ya mishi gargaɗi a mafarkin ba, sai ce inni lamma qutiltu bil amsi, lokacin da aka kashe ni jiya, marrabi rajulun minal muslimina sifatuhu kaza wa kaza, wani mutum ya wuce ni daga cikin musulmi sifarsa kaza da kaza. Wannan yana nuna maka ƙarin imani da abin da Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan ko bal ahya'un. Kaga ya rasu, ga jikinsa wani ya ɗauke silkensa ya sa a jikinsa, amma sai ke gaya mishi a mafarki cewa kada ka tashi ka ce mafarki ne wannan abin, zan gaya ma gaskiya ne. Lokacin da aka kashe ni, wane daga cikin musulmi mai siffa kaza da kaza ya zo ya cire rigata ya mai da ita tashi, haka yake gaya mishi. A nan abin da nake so mu gane shine shi ruhi, idan mutum yana bacci to ruhinsa yana tafiya. Shi yasa Allah ce Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. To wannan ruhin naka shine ai nafsu. To in kana bacci yana tafiya, sai ka yi mafarki ka ganka a nan, ka ganka a nan, ka ganka a nan, ka tafi yawo ko? Idan kai na Allah ne, to in kai mafarki sai ya tafi gurin mutanen Allah. Ka ji mutum ya farki da manzon Allah, ko ya farki da wasu bayan Allah na ƙwarai. Idan mutum na banza ne, sai ga mafarkin shi kullum na banza yake yi. Shi sai ga idan mutum ya sa kuɗi a ran shi, sai kullum mafarkin shi kasuwa. Manomi kullum mafarkin shi ne noma, ko saboda ita ya sa a ran shi. In ka sa annabi a ranka fa, sai kai ta ganin manzon Allah. To haka mafarki yake kullum, shi ake son kullum ya zama zuciyarka abu ne mai kyau. To idan mutum ya mutu, fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta, to wannan ruhin da aka ɗauki ba za a dawo da shi jikin shi ba. Wanda kuma wato ainihin yayi bacci aka ɗauki wannan ruhin ya tafi, yana farkawa sai a dawo da abin shi. An gane ko? Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma kenan. To kaga kenan wannan da yayi wafati, ruhinsa ya bar gangan jikinsa, sai ya tafi ya haɗu da ruhin wannan wanda yake bacci. Sai yake gaya mashi to in ka farka daga bacci kaka ce mafarki ne, zan maka wasiya. Sai yake gaya mashi kaji kaji kaji, akwai wani mai kama kaza mai kama kaza. Fa akhadha dir'i wa madha biha hawa hibaihi, ya ɗauke ainihin sulkina ya tafi da shi zuwa kaimarsa fi a ƙasar askari min jihatul fulaniyati, a guri mafi nisa daga gurin da ake gurin sojoji, a guri kaza. Wa za ta hata qidrin lahu, ya sa ta ƙarƙashin wata tukunyarsa. Wa za a fawqal qidri rahalan, sannan a saman wato saman tukunyar ya ɗora wato kaman wani abu da murfi haka a kai. Duk ya mashi wannan bayanin, an gane ko? Bayan ya gama sai ya ce mashi fa'ati Khalid bin Walid wa qul lahu an yab'asa ila ar-rajuli man ya'khudhu ad-dir'a minhu fa hiya ma tazalu fi makaniha. Sai ce ka je ga wa shugaban mu, shugaban yaƙin mu Khalid bin Walid, ka bashi labarin ga abin da ka gani a mafarki, ga abin da na gaya maka. To ka je gurin a nemi wannan mutumin, wannan silken nawa yana nan inda na gaya maka, bai ɗauke shi ba. Ina fata an gane. Wa usika bi ukhra, ina maka wata wasiyar, fa iyyaka an taqula haza hulmun na'im fa tudai'a, ina ƙara jan kunnanka kada ka ce fa wannan mafarki ne kawai kai watsi da shi. Qul li Khalid, ka ga wa Khalid fa idza qadimta ala khalifati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qul lahu inna ala Sabit bin Qais min ad-dayn kaza wa kaza. Ka ga Sabit in an koma Madina, ka ga wa halifa manzon Allah ana bin Sabitu bashin kaza da kaza. Ya faɗi kuɗin da ake bin shi akar makalla. Wa inna fulanan wa fulanan min raqiqihi atiqani falyaqdi daini wal yuharrir gulamayya. Sannan ka gaya mashi da wane da wane wa'annan bayin nawa to fa ‘yantattu ne, na ‘yanta su, saboda haka a tabbatar da ‘yancin su sannan a biya min bashi na. Bayan ya ga wannan bayanin ame a mafarki, hasta yi ƙazar rajulu, sai mutumin nan ya farka.
Fa ata Khalid bin Walid, sai da gurin Khalid bin Walid, fa akhbarahu, sai bashi labari bima sami'a, da abin da ya ji, wa mara, da abin da ya gani a mafarki. Fa ba'asa Khalid man yuhdiru dir'a, sai Khalid ya aika a zo mashi da wajen wannan wato silken, min inda akhiza, daga wajen wanda ya ɗauke ta. Ko waje da hafi makaniha wa ja'a biha kama hiya, aka same ta inda aka aje ta, aka zo da ita kamar yadda ya sifanta, a nan aka same ta, ba daɗi ba ragi. Walamma ada Khalid ila Madinati, lokacin da Khalid ya dawo zuwa Madina, haddasa Abubakar radiyallahu anhu, sai ba wa Abubakar labari, sayyidina Abubakar labari, bi khabar Sabit bin Qais, da labarin Sabit dan Qais, wa wasiyatihi, da wasiyarsa. Fa ajaza Siddiq wasiyatahu, sayyidina Abubakar sai ya zartar da wannan wasiyar. Wayannan bayi aka yantar da su, sannan da dai sauran da abubuwan da ya kamata. Ina fata ana ganewa. Wa ma urifa ahadin qablahu wala ba'dahu ujizat wasiyatuhu ba'da mautihi siwahu. Bayan Khalid, bayan Sabit ibn Qais, to ba samu labarin wani mutum da ya wasiya a mafarki aka zartar da ita ba, gabansa ko a bayansa ba a samu ba. Radiyallahu anhu, ana ƙara masa yadda. Wa ardahu wa ja'ala fi ala ilina maswahu, Allah ya tabbatar da shi a cikin ahlul iliyin, mu ma Allah ya tabbatar da mu akan haka. Wannan zai ƙara mana imani, ya ƙara mana yadda, ya ƙara mana yaƙini. Kullum idan aka ce annabi, an ga annabi a mafarki ya ce kaza ko ya ba da kaza, a matsayinka ne mai imani sai ka yadda. Kawai ka'ida ce guda biyu. Na farko, malamai sun tabbatar in dai har mutum ya farki da manzon Allah, in dai manzon Allah ne, to ba zai zo maka da wani abu sabo a cikin shari'a musulunci ba, sai dai ya gaya maka, ya jaddada maka, ya tabbatar da kai akan abin da yake dama a can a rayuwarsa ta zahiri a musulunci akwai shi. Na biyu, in dai annabin ne da gaske, ba kawai mutum ƙarya ya bai ce ya ga annabi, domin akwai maƙaryata, wani zai ce ya ga annabi a halin ba annabi ya gani ba. An gane ko? To ba yanda za a iya gaya maka abin da yake ya saba da shari'a, dole sai ka samu wannan. In ku kaga mutum ya farki ya ce ya ga annabi, annabi ya ga mashi wani abu sabanin wanda annabi ya zo da shi a halin rayuwarsa, sabanin haka, to wannan ƙarya ne, ba annabi ya gani ba. Ko kuma mutum ya ce ya ga annabi amma ya mishi wani izini ya aikata wani abu da yake na sabo wanda annabi ya hana ko Allah ya hana cikin Alƙur'ani, to wannan ba annabi ya gani ba. Amma an ba wannan ba, duka malamai sun tabbatar ganin annabi da annabi ya ce ka yi kaza, duka wannan ana zartar da shi. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da aka sani, wafatinsa ba irin namu ba ne. Domin da yawa akwai wanda zaka ji suna cewa to ai annabi kuma ya riga ya tafi, ya za a ce ya zo har ya ba wani mutum wurdi, yayi kaza yayi kaza? A rashin yarda da manzon Allah ne. Ya za annabi a ce ya yi wafati kuma ya dawo? A'a, ba wai dawowa irin yadda kai kake dawowa ba. Ko da ake cewa ana ganin annabi a zahiri, ka je ka duba littafin nan na Imam Suyuti, Allah ƙara masa yadda, Tanwirul Halak fi imkanin ru'yatin nabi wal malak, a ciki yayi bayani dalla dalla. Shi kan shi ganin annabin a zahiri zaka samu sai mutum ya shiga wani hali ne yake iya ganin sa a zahiri. Kuma karama ce, karama ce daga shi mai ganin da kuma mu'ujiza ta shi manzon Allah. Sai biyu sun haɗu sannan ake ganin manzon Allah a zahiri. Misali, lokacin da manzon Allah sallama yana raye, ai an Isra'i da shi, al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baitul muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wala'u kana al-imamu wa kulluhum ma'amum. Haka Yusuf na Bahani ya ce annaba gaba ɗaya rayu ne, domin an tara mashi su a baitul muqaddas, kuma annabi ya gansu kuma ya musu sallah. Kuma malamai sun ittifaqi tafiyar manzon Allah mai Isra'i daga Makka zuwa baitul muqaddas da jikinsa ne, ba wai bacci ba ne, kuma da jikin nasa ya gansu. To kaga menene? Mu'jiza ce, su ma kuma mu'jiza su ce. To idan mu'jiza za ta sa a ga annabi, to karama ma za ta sa a ga annabi. Domin malamai sun tabbatar dukkanin wata mu'jiza ta wani annabi, to Allah zai iya ba da ita ta zama karama ta wani waliyi. Domin a cikin sabon manzon Allah akwai wanda aka jefa shi a wuta bai ƙone ba. Kaga wannan mai mu'jiza ce irin ta ba ta manzon Allah ko? Sai kuma gashi ta zama karama ta sahabban manzon Allah. Domin kullum muna faɗa ba wani wali da ya kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka a cikin sahabban manzon Allah akwai Sayyidina Umar, wanda yake hadisin na sariyatul jabal, kisan nan ko, wanda Sayyidina Umar yake cewa ya sariyatul jabal jabala, ya sariya, tafiya ce ta kilomitoci ɗaruruwa, amma Allah ya wa Sayyidina Umar kashafi, ya hango abin da ke faruwa, har ma yake bashi umarni ka buya a bayan dutse. Kuma Allah ya ɗauki muryar Sayyidina Umar ya kai ta zuwa kilomitoci ɗaruruwa, ya ji yadda ita kunnen sariya, kuma sariya ya ɓuya a bayan dutse kuma suka tsira. Sai bayan sun dawo yake cewa ina ji murya ka kaza kaza. To kaga wannan karama ce.
Wanda tana yiwuwa misali a cikin annabawa, ai akwai kissar Sayyidina Sulaiman ko, wanda Allah ke gaya mana, faqalat namlatun ya ayyuhan namlu dukulu masakinakum la hadamanakum Sulaiman wa junuduhu la yash'urun ko. Ai tana tafiya kilomitoci ne masu yawa, sai take magana, sai shi kuma Annabi Sulaimanu sai ya jiyo maganar. Kaga ta hanyar me? Mu'jiza. Fatabassama dahikan min qawliha ko, wa qala rabbi awzi'ni, zuwa ƙarshen aya. To kaga wannan ita ma karama ce, mu'jiza ce irin ta Annabi Sulaimanu, sai Allah ya sa ta ga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Naka ganin annabi a fili ko ganin shi a mafarki duka abu ne wanda malamai na musulunci muhaqqiqai sun tabbatar. Duk wanda ya zo da saɓanin wannan, to ka tattara shi ka watsar. Kawai shashanci ne da hauka da kuma kullum ƙoƙarin kore dukkanin wani abu na bayan Allah na ƙwarai da kuma dukkanin wani abu da zai sa ka samu kusanci da manzon Allah. Ana ƙoƙarin a kore shi, da kuma kullum ana son a nuna maka annabi ba wani abu ba ne, ba komai ba ne. A gane? Shi sa aka ce makiya annabi sai su ringa jin haushi, kuma hakan ne. In baka kin annabi, an ce annabi ya kai matsayi kaza kuma Allah ne ya kai shi, kuma ka tabbatar, me ne yin musu ko jayayya? To idan har Sabit bin Qais, Allah ƙara masa yadda, sahabin annabi, za a yi mafarki da shi ya faɗi kaza daki daki kuma a samu abin haka ke, ina kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in wa wannan babbar karama ce ta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna fata Allah ba mu albarkacin su, Allah ya sa mu suka da imani, albarkacin sa ya sura Fatiha da salatul Fatih.